Domin duk nauyin zunubinka duka suke kwasa. Eh, duk nauyin zunubinka suke kwasa. Duba, sai an kawo mai laifi gobe kiyama, a kawo ustazai, ana deban laifin mai laifi ana dora ma ustazai.
Allahu Akbar.
A doki laifi mai laifi ana duba wa dattawa, in sun zauna dattawa manya gulma, a kwashe laifinka duka a zuba musu. Sallansu da nafilansu da karatun Kur'aninsu da sallan darensu duka a doki a ba shashasha ya je gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Ka san Allah na da ban tsoro fa. Eh, shi yasa ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu. Yasa ka iya kaga wani, ka gan shi wani shashasha, ko ka mai da shi wani mutumin banza, kana wasa da aiki ka za shi aljanna wallahi. Shi yasa masu laifin nan sun fi kowa ban tsoro. In suna yi, kamu baki. In ka gan shi da wani aikin asha, ka ce to Allah muna roƙonka, Allah ka sawace mu ma, Allah ka kiya, wato mu shi Allah ka sawace masa, ka yafe masa, mu ma Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Amma in muna wasa, ka yi juma'a ko sannan ka yi azafar, ka yi la'asar, ka zo ka yi wa'annan karatuttukan gaba ɗaya ka kare, ka je ka zauna base ka yi magana awa ɗaya, ya kwashe maka aikinka duka. Shi yasa manzo Allah ya ambaci masu shiga cikin mutuncin mutane, gabanin manzo Allah ya kiraye su ya nuna aikinsu, shan da ya dora musu kaulasa, ya ce atadruna manil muflis? Kun san waye masiyaci? Ka san yayi magana yayi girma, masiyaci. Manzo Allah ce wane ne masiyaci, kun san shi? Sabai suka ce man riga in ya sa riga guda she kwana 3, wanda bai da wani wurin kwana mai kyau, wani single room, wanda gashi nan rayuwar shi ne. Manzo Allah ce to wannan wurin ku kenan. Amma a shari'ar musulunci masiyaci shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama bi salatin wa siyamin wa zaka. Da wanda manzo Allah ya ƙirga manyan ayyuka, salat wa siyam wa zaka, manyan aiki ne. Manzo Allah ce ustazu ne, amma bai zo da wannan kawai ba fa. Ya zo ga sallah ga azumi, kai wani ga sallah ga azumi ga cin asawaki ga tashi sallan dare ga zuwa masallaci da sauri gabanin ma ayi asalatu. Ya zo malam, ka san irin wanga mutane sun zo kiyama suna da ban sha'awa. Sai manzo Allah ya ce amma kuma shatama hadha wa akala mala hadha wa qadhafa hadha. Duk da ibadun sannan ya mai jijji da kai. Shi yasa mutum yana ganin bai laifi, abin da yake haifar mai jijji da kai. Eh, shi yasa maluma hadisi suka ce da manzo Allah ya ce laula annakum tudhnibun nan, wato da ba don kuna laifi kuna roƙon gafara a yafe muku ba. Shi maluma suka ce tafsirin wanga hadisi shine in ba don kuna wannan ba, ko kuma ganin mutum bai laifi yana gadan masa da al'ujub. Ba ku gani ba, ujub, ganin kai, ganin kai. Shatama hadha, tasha ne wanga, karuwa ne wanga, baka santa ba, mu da take unguwan ga duk inda kaga ta fito da dare shashanci ta fito. A zauna a sa yaran mutane gaba, a zage su da kyau, sai a kawo waɗannan mutane su yi layi, a kawo kuma ustazu. Kaga shashasha na ce ma Allah, Allah na yi amma wanga ya zauna ya zage ni. Manzo Allah ce za a debi ladan sallah a bayar, a debi ladan zakka a bayar, a debi ladan azumi a bayar, a doki qiyamul laili a bayar, a doki sadakokin ka fi sabilillahi ka duka a baraba. A kare baka da komi, amma kuma masu neman alhaki kamar da Bahaushe ke faɗi sun yi layi suna jira.
Allahu Akbar.
To kamar sabai na tambayar manzo Allah, tunda aiki ya kare ya zai? She manzo Allah ya ce to tunda aiki ya kare, ai da masu su yi laifi ko ba su yi laifi ba? Akwai zina, akwai shan giya, akwai caca, akwai liwati, akwai, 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 ko ba ka ba? Wannan aikin kowane guda ya kai mutum wuta. Sai a debo a ta zuba ma ustazu. Baka yi zina ba, a dora maka laifin zina. Baka sha giya ba, a dora maka laifin shan giya. A dora, a dora, a dora. Manzo Allah ce za a ɗauke shi, ya zo da aikin kirki, an zazzage aikin kirkin, ya yi nauyi da miyagun aiki, a jefa shi wuta. Manzo Allah ce kuna neman masiyaci cikin wanga al'umma, masiyaci kenan.
Allahu Akbar.
In tsiya ke. To Allah ya kiyaye mu da su.
Amin.
Ubangiji Allah ya kiyaye mu da su. Sai sa muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu da tsiya. Allah ya kiyaye mu da tsiya. Allah ya kiyaye mu da tsiya.